Ba a jingina hagu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce damar da aka sani a shari'a da kuma ɗaya daman da su a shari'a za ka kalla a hagu, amma a hakika duka dama ne. To suna zaune, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum mun sani, in aka zo wurin magana yakan ce kabbir kabbir, babba yayi, babba yayi. To kuma yau sai abu guda biyu suka saba, kuma dole mala budda ɗaya za a gabatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa babba yake gabatarwa, kuma kullum hadisi na gaya mana in annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi komai zai yi, yakan so ya fara da dama ne. To yau ga dama ta zo ƙarami ne, ɗabi'ar annabi kuma babba yake farawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juyo ya kalli sai ba su ya ce ko za ka yi haƙuri a fara ba waɗannan abin shan tare da biyayya. Amma ka gane a janibin manzon Allah sallallahu ba a barin uwa, ba a barin uba, ballantana ƙani, ballantana aboki. Sai ya kalli sayyidina Abubakar, ya kalli sayyidina Umaru, ya ce ya Rasulallahi, wallahi a kanka ba zan fi kan wani ba, a bani kawai in sha, ba wani waye-waye. Wannan na nuna maka me sirrin, wai nonon ne sirrin koko kwanan ne sirrin? Menene sirrin? Menene sirrin? Abin da ake nema na abu ƙwaya ɗaya ne. Nan ana rige-rigen waye zai kafa baki daidai inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cire, dan in ka sami wannan ka sami komai. To wannan shine kawai dalili da zai sa kai sha'awan kai ma ka nemi albarka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ban mamaki matuka in an zo, kamar da dan uwa Malam Jafar yake ta magana ana ta surutu, dukan mamaki matuka a wajen maulidi wai a zo ana faɗin manzon Allah sallallahu mutane suna surutu. Wallahi da ban mamaki, da ban mamaki. Idan ka zo wajen maulidi kaga ana faɗin manzon Allah sallallahu kamar yadda yake tarero mana siran annabi, amma kuma ka ji zuciyarka ba ta yi maka faɗan wai kar ka yi magana ba, na tabbata ka bincike zuciyarka akwai matsala. Hassan al-Basri ya rasu jihar shekara 298, yana cewa idza a'arada Allahu 'anil abdi ashgalahu bima la ya'nihi. Idan Allah bai son bawa, yakan shagaltar da shi da abin da bai shafe shi ba. Amma idan Allah na son bawa fa, sai ya shagaltar da shi da abin da yake so. To kai ba abin da Allah ke so ya shagaltar da kai ba, a abin da Allah ya fi so ya shagaltar da kai da shi shine Annabi Muhammadu. Akwai ban mamaki matuƙa, duk inda ka je aka kiɗa ganga ta ya ta tauri, kaga wani bai natsu ba, bai fara tsuma ba, billahi lazi ba dan tauri ba ne, billahi lazi ba dan tauri ba ne. Dole ka yadda da ni. Idan kuma aka buga gangan siyasa, kaga dan siyasa na harkokinsa ko a jikinsa, billahi lazi ba dan siyasa ba ne dan uwa. Idan ka ji an kira manzon Allah, kaga mutum bai shiga hayyacin shi ba, kaga mutum bai canza ba, billahi alazimi akwai zuciyarsa, akwai matsala a sabis ɗin zuciyarsa. Wannan bai buƙatar wani wa'azi, bai a kai kake communicating da kanka, zaka gaya wa kanka gaskiya. Idan kana yi kana yi, idan ba ka yi ba ka yi, idan kana ciki kana ciki, idan ba ka ciki ba ka ciki. Dan uwa, kanka yaudara kanka. A jikinka kake jin kai wane ne, kai kake ma kanka hisabi. Idan kana so kana so, soyayya baya bukatan wani ya maka tarjama. A idan kana so ba, idan ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kana jin ba komai, kana harkokinka, kuma wai ka ce anya, mu tambayi kanmu. Don haka ba zan tsawaita magana ba, ya gaya mun lokaci minti 10 ya bamu, amma dai lamari akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni makan mu hisabi. Babu wani abu, babu wani abun da muke so. Maulan mu Shehu Ibrahim yana gaya mana fa anta muradul kulli tunala marahu. Daman dai shine muradin komai, kuma komai na cikinsa ne. Idan ka same sa, ka samu komai. Fa hayyun da ghairil Mustafa al-badara uhmila. Rayuwa gaba ɗaya idan aka ce wancan babu wani alami na soyayyar annabi tare da shi, to kai ka san menene amfanin zamantakewa da shi? Babu, har ga Allah babu. Idan dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar maganar da Malam Abdullahi Dazu ya faɗi, sai na jinjina, sai na tuna wani hadisi cikin Sahih Bukhari da ke magana wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya taho akan jakanyansa haka, ta zo sai ta fitsari, wani munafiki sai yana ɗan toshe hanci, wai yana jin kamar damuwa a kai. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce wallahi fitsarin nan da ta yi wallahi ya fi danginku da dukkan Irin ku. Ai wannan ba wani abu bane in ka fahimci.